To, barkanmu a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u Kano, Asma'un Chadi, Asma'un Kamaru, Asma'un Nijar, Asma'un Ghana, Asma'un Kwatano, ta Sokoto, ta Zamfara, ta Kibiya, ta Rano, ta Gwarza, ta Bunkure, kai tsaye a cikin shirin Kaddara, inda kuma za mu dora da bazawari mai taken Gaskiya da Amana, wanda har yanzu fa masu sauraro labarin shafa yake ta tafiya yana wani canje yanayi, muwa muna ƙara shiga cikin wani yanayi. To, a shirin da ya gabata mun ji inda ka ce ta yi baƙi, kanan mijinta ya zo, wata mata ta zo, da ka biyo baya su take cewa wai ai maulidi ake yi, tana zuwa ta taya girkin abinci, har take neman cewar a cikin yaranka guda biyu ka bar su kai su je su taya ta aikin. Ka ce a'a. Daga nan mu ma lokaci ce mana a'a, to amma yanzu lokacin ya samu, me ya ci gaba da faruwa? Ni da masu sauraro muna tare da kai.
Saboda haka da wannan lokaci sai ta ce cewa in ba ta yaran nan, sai ce a ai ba zai yi ba, ni ba na wannan abu, yara na ba sa zuwa ko ina da ke ganin su. Saboda haka to tun da ba zan ba ta ba, akwai wata matan makota na makotanmu za ta ga masu su je su taya ta aikin nan. Sai na ce to wannan kuma ya rage ga shi mijinsu.
In ya bari.
Eh, duk ban na ga miki Asma'u fa, duk waɗannan abubuwa fa ban ga kowa fa. Eh, rufin asirin nan ne idan na tozarta ta ƙarshe aure zai gagare ta.
Haka.
Eh, kuma sannan ƴaƴanta.
Gaskiya.
Kaga shi ma abin ya zama matsala. Kuma ina duba babanta, idan baki mance ba a baya, shi yake riƙe kakana i kai shi makaranta.
Zai shafa su. Haka kace.
Eh?
Haka kace.
Kuma kusancinsa da duk abin da kakana ya riga ci, wallahi zai ba babanta. Sai an ajiye masa ko da sallah ko wani abu, naman sallah ko wani abu, duk da dai ba wai shi ma mara hali ba ne, a'a, saboda shi yanayin alherin da yake masa. Sai ta ce za ta je ta nemi yara.
Ɗan makota.
Matan makota za su tafi. Sai ce wannan abin da ya rage gare ki. Bayan an yi wannan damun shi maulidin bai zo ba, ya rage kamar kwana 3 ne maulidin zai zo. Wannan mata ta zo suka shirya wannan magana, shi kuma wancan a dan uwan mijinta da ya rasu ban san me ya kawo shi ba, tunda na san kin ga akwai zuriya a tsakanin su, ba zan iya cewa ba. Kuma shi bai taba mahaihuwa ba shi wancan baban yaran, in banda da tana da aboki zama ba taba haihuwa ba, ita ce ta taba haihuwa. Saboda haka bayan an yi haka kwana 3 tsakani sai na ji labarin ba ma a gidanta nake ba. Tunda ma sai na ji labarin ai ta zo ta sa yaran nan sun fita.
‘Ya'yan naka?
Eh, za su je gurin wannan abin maulidi. Sai na ce kai, wato wannan rufin asirin nan duk da ne mata bata gan shi ba tana fita, kuma ba wanda ya san duk abubuwan nan da suka faru daga ni sai ita, bata hangi wannan abu ba. Ne tunanin cewa wannan idan na saka karama ba ta iya tsaga ba za ta abu wannan abu da ne mata. Sai ce to, sai na kira lambar wayarta. Ina kira ta ce kina ina? Sai ta ce mun ai gata. Kina ina? Ai gana ƙofar gidan, gata a gidan. Ce gana a ƙofar gidan ai. Ce eh fata nan ce tafi maza ki ce da yaran nan su dawo, ke ma ki dawo. Yara suka dawo, ita bata dawo ba.
Yara duk sun dawo.
Shi ma tunda ta waya ne sai da na kira su can gidan na ce yaya, suka ji sun dawo, ita bata dawo ba. Kuma na mace ban ga miki ba Asma'u, akwai lokacin da ashe take fita. Ban sani ba da daman lokaci. In na fita ashe fita take. Da yake Allah gafurur rahim ne, idan ya tashi tona ma asiri sai tona. Saboda haka sai nake gaya wa matata, nake cewa kin ga abin da kaza kike cewa ai mu wannan da kake gani mun ɗauka wallahi kai kake barin ta, ita anta amarya waccan kenan matar ta abu.
Wato an ban ma ishin waccan matar.
Eh,
Ba ta ita kake yi ba.
Ba ta ita nake wani cin waccan magana, ai ita abin da take zuwa da shi matsala ta kankanuwa ce, ga wannan babban matsala.
Ta ija. Kuma na san ba za a rasa dan abubuwa ba, kawai dai wancan matsalar ta Subhanallah.
Waccan matsalar ce ta shafa waccan. Saboda haka sun ɗauka cewar tana da fada ne. Nake barin ta fita. Saboda haka akwai ranar ma da suka fita da ɗanta ba su dawo ma sai dare take suke gama. Ce haka ne, ce eh, to shi ke. Da dare tana zuwa sai kawai na ɗauki takarda. Cikin sani rufin asirin da ne miki ba kowane ɗa namiji ne zai miki wannan rufin asirin ba. Duk da kin ce mun yarinyar nan tawa ce, kuma ke kin sani babu wani abu da ya shiga tsakanin alaƙa ta wuri tsare da ni. Saboda haka sai ce masa to yau fa aikin gama ya gama.
Lokacin wata nawa ne da auren naku?
Eh?
A lokacin an kai wata nawa?
An kai wajen kusan wata da auren zai kai wajen kusan wata 6.
Yarinya tana can tana
Tana can, yarinya tana can. Ana tirka tirka, ana kai mata madara da sauransu. To da ta ɗauki wannan sai na ga cewa to ai in je in gaya mutanen nan. Na ce ni da su, na ce cewa kun ga wannan yarinya, eh wance baba ya ta bace. Wannan magana da na riga na gaya muku saboda me? Saboda rufa mata asiri, ta nemi dan zatin Allah rufa mata asiri. Kuma na rufa mata. Kin ga wata ɗaya muka yi da ku. Lokutan kuma da muka yi na kira wai kike a waya na gaya miki cewa ga fa halin da nake ciki. Kika ce ke wannan yarinya ma ta sama a unguwa ta ce cewar mareniya ce uwarta ce ta mutu. Abinda yarinya aka ce mareniya ce uwarta ce ta mutu. Su mutanen gari. Baba ta ce garin haihuwa ta mutu. Saboda haka shi sa aka kawo ta. Ta ci gaba da wannan taimako daidai gwargwado makota da sauransu, yarinya ana kawo mata agaji. Tun tana shan madara tana ba da kuɗin madara a kai, sai zamto kuma yarinya ta isa tana shan irin kamu ko me yake cewa abun waken suya.
Da ake haɗa.
Sai na tashi takana sai na je na ga mana ce kun ga yarinyar nan eh.
Bayan ka sake ta kenan.
Bayan na riga na rubuta mata takarda ce ta bar gida.
To.
Saboda haka tana barin gida na samu kulli na kullo gida. Ya je ta ga babanta kawunta. Ya taso kaza kaza, me ya faru, me ya faru. Na gaya masa kaji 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 kaji. Amma ban fa gaya masa wannan wancan ba dambarwa ba fa.
Fita kawai take yi.
Kawai fita take yi gashi gashi gashi, amma na rufa mata fa asirin da ba kowane ɗan namiji ne zai rufa mata ba. Na bashi a dunkule. Saboda haka ya kira wuta ya yi mata faɗa. Sai ta kira wani a waya. Yaya za a yi dan Allah wannan tana son gari na kaza, ce ganin me zan miki? Ke kin san a wannan ne recording voice ɗinta. Ke kin san rufin asirin da ne miki ba kowane ɗa bane yake miki. Kin zo da wannan abu. Ke kin sani tsakani da Allah ba ƴata bace, amma kin ce abu na biki ta wannan. Saboda haka ki je ki ɗauki ƴarki a inda take. Sai ta ce ita ya za a ta je ta ɗauki yarinya, ai tare muka je muka kai yarinya. Saboda haka sai dai mu sa lokaci in je in ɗauki yarinya a kai ta. Amma ba za ta je ba ta ɗauki yarinya ba sai na ba ta wannan 20,000 na wancan kuɗi da ta bayar aka cika aka yi fenti. Kin bai sai ni? Da abu ya gabato na ci ciwon ne a bari sai bayan sallah.
Na dai gane, na dai gane.
Saboda haka sai
Amma a cikin rakodin ɗin ta nuna cewa lalle ɗin ba takan bace?
A wanne?
A rakodin
Ta nuna. Ta nuna. Cewar ita ta ji, amma saboda haka za ta ɗauki yarinya in ba ta wannan naira 20,000. Saboda haka za ta yi kuɗin mota za ta kai ta gurin 'yan gudun hijira.
Kaddara ko ganganci.
Ita yarinya.
Za ta je ta ɗauki yarinya ta kai ta gurin 'yan gudun hijira.
Ta zube ta a can?
Ta je ta yadda ita a can.
Ta ajiye take.
Eh, tana gaya ma ka sai na ci to.
Da a waya.
Da a waya.
Ka yi rakodin.
Na yi rikodin. Kin gane ko?
Eh.
Saboda haka sai ta ci cewar ai ita wannan za ta je ta kai ta gurin 'yan gudun hijira. Saboda haka in ba ta wannan kuɗi. To tana haska min wannan tunda kin ga waccan magana take cewa a je a yadda wannan yarinya. To idan fa na sake an sake ba da ita. To za ta kashe ta.
Za ta iya.
Domin har tana cewa ma muna wannan tsuni ce ita wannan yarinya wallahi tallahi rayuwarta ita barazana ce a tare da ita, ita wallahi kaza kaza kaza.
To.
To ga miki shi Boka da na je gurinsa shi ma yake magana cewa ai ta zo ta taɓa ce masa cewar tana so wannan yarinya a hallaka ta.
Ta. Bayan an haife ta.
Billahi.
Ta dawo.
Bayan haifuwa.
Nufi na bayan an haifi yarinya ta dawo ta ce a hallaka ta ko kuma tun kafin ta haife ta?
Ai kin san na ga miki tun farko da ta fito daga gurin da ta haihu. Ai cewa ta ce a saka ta a kwali a yadda ita.
Na san wannan, na san wannan.
Na ce ba za a saka ta ba, na je na kai ta gurin ita wannan.
Nufi na bayan an yi haihuwa ta koma gurin boka ko ya?
Eh, bayan tana nan ta koma gurin bokan.
To kai zuwa kai?
Na je gurin sa ne ke ga mu.
Bibiya kai
Na bibiya na ga miki. Saboda haka sai mu dawo wannan magana ta wannan Ta waya.
Waya da kuke. Ka biya 20,000?
Saboda haka in biya 20,000 ta je ta ɗauki yarinya. Sai ci to.
Sai ka tuna, ka ce ka tuna ta ce za ta iya hallaka
Za ta iya hallakar da ita. In kuma an ba da ita mutumin da ya je gurin yan gudun hijira, gurin yan gudun hijira za a kai ta?
Ba.
Ai ba gurin yan gudun hijira za a kai ta ba. To saboda haka sai na je, sai na tashi da kanas, sai na je na same su.
Ta.
Sai na ce to kun ji, kun ji, kun ji, idan ta zo duk abin da ya zo ku ba ta yarinya ba za ku ba ta ba. Ce ina nan. Da wannan abu ya riga abu sai na ce kai bara in je in samu kawuna. A wannan lokaci ne na samu dama na samu kawuna. Na ce to kaji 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 abin da ya faru. Sai ce mun wane eh garin yaya Har ka bar ta ma ka kai ta can.
Ka rufe wannan zance. Gaskiya.
Me yasa ba za ka kora ta ba? Ce wallahi tallahi baba, ni abin da na duba kawai wanda duk ya rufe asirin mutum Allah zai rufe nasa. Yace ai ba wannan abin da za ka rufe asirin ba ne. Ce kuma da duba da nasabar da babanta yake ga yake fama abu, yace duk wannan wani abu ne daban.
Tunda ita bata duba wannan.
Ita bata duba wannan ba. Saboda haka dan me faɗa cewar kaza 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 kaza, to ga dai abin da yake faruwa. To amma na je na gaya musu, na ce kasu ba ta yan nan, in sun ba ta kashe ta za su yi wallahi. Ce duk lokacin da ta zo za ta karɓiya ku gaya mu. Shikenan. Ilai yau sai ta kira ni a waya wani yau wani mance in ga miki ba ɗaki na kulle gida ba. Da na kulle akwai ramin kulli na guri na. Da na je na buɗe in ga miki a sama sai na tarar da magunguna da irin robar nan ta pure ta wannan faro. Da rubutu-rubutu da wasu irin faman abubuwa iri daban-daban a ciki.
A ciki.
Eh, a cikin loka ɗinta. Sai na san cewa to wannan abu din da aka yi akwai matsala. Da wasu turarurruka da menene duka daban-daban a ciki. Sai na rufe. Saboda haka sai na gaya kawuna. To kaji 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 ga abin da yake akwai. Sai ce ka je ka ce su ɗauki ita su bata. Albashi idan sun zo ku je a gaban 'yan sanda na wannan gari ka bata ita a gabansu.
Ta.
Sai na ce to. Ana yin ko waya sai ta bugo waya ce sai tana zuwa kusa suka kira ni a waya. Sun yi za ta zo. Saboda haka in zo. Sai na zo. Ina zuwa kawai tana ma cikin gidan sai katsam sai ta gani. Ta ɗauki yarta tana hannunta ba. Kuma idan kika ga yar inda kika san kara aka karya.
Ita da ita.
Da ita. Kuma waɗancan yaya nata duk mazaje ne, wannan ne mace. Saboda haka sai ce to ai gashi na ce to kun ga gani gata wannan ya ba ƴata bace. Ta ce ita ma su ma a waya ta gaya musu. Saboda haka ya ba ta bace. Amma su rufa mata asiri su ɗauki ya. Ita duk abin da ya kama na haƙƙi abin da ake biya za ta sallame su. Sai ce a'a ku ɗauki ita ku bata. Mutanen gari su kuma to ma ɗauki ya mu bayar tunda duk gari an sani mun ci cewar yar mareniya ce uwarta ce ta riga ta mutu kaza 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 eh saboda haka gararin magana ƙauye kowa ya zo zai ce wannan ya ce wannan ya ce wannan a ce cewa dama yarinyar ce a'a. Idan wani ya zo sun zo za su yi muku magana ku ce daman baban yarinyar suna da matsala da dangin uwas kuma dangin uba ai su ne a haƙu da su ɗauka.
Haka.
To kuma yanzu rigima ta riga ta abu.
An ce a bada.
An ce a bada ya. Dangin uwa ne su ne za su karɓa tunda uwar ta mutu a bada ya. Ba shi kenan ba.
Shi kenan dai.
Suka ce su a'a.
Su ma?
Yi wallahi. To ina ga miki waɗancan tunda tana bin wannan bokaye ai yi tasiri sosai. Kar ki ga fa ɗauki ba daɗin da muka yi a bada yarinyar nan fa wallahi suka ci. Sai da shi kawun nawa ya riga ya ce cewar to fa idan bata bada yan nan ba ba ruwanta da mu.
Amma wallahi ta zaɓi wannan, babu ruwanta da mu.
Akan ta bada ya.
Akan ta bada ya.
La ilaha
Aka buga, aka buga, ta ce ta ba ta bada ya ba.
Idan kuma kaga daɗi za ta ji.
A'a, me neman wannan kuka aka jefe shi da kashin abu daman ba abu da ai dama alaƙa zai take. Sai na zo sai na ci to ya za a yi kenan? Sai na sami wani ɗan uwa nawa, shi masanin shari'a ne. Sai na ce masa, wani eh, kaji kaji, na je gida na same shi, ga falin da nake ciki. Sai ce habawa ne ka ba mu abu, idan ba yakka bace ya za ka yi ka ya ka bata kwaba?
Gaskiya ka ba ta kariya.
Ya ka bata kwaba har ka kai ta ɓangaren ka?
Shi ne ai.
Wallahi na ga miki Asma'u, waɗannan abubuwa sun yi min tasiri.
Na boka.
Wallahi kafin ma ta riga abu duk wasu abubuwa ta yi. Saboda haka yi ga mun haka, sai ce mun abu, sai ce ko shawara ka je in ma ta je za ta abu, ka je ka samu yan sanda ko ka haɗa ka ce a ta nan yadda ce albashi, idan ma police ce, police za su yi bincike, su yi bincike abin da za su kai kotu. Sun ce to na zo na same ta, na ce mata to a'a muna can kai ga ni ga ta tazo. Sai ce a ita ba za ta ɗauki yarinya ba, ita wannan 20,000 da na ce zan bata sai na bata. Na ce to wallahi 20,000 ko ba zan baki ba, ita kuma ba ta karɓi yarinya ba. Muka taho su kuma da mutan gari kin ga abin da suke so kenan. Su suna da buƙatar yarinya, kuma suna cewa yarinyar ma ta shige zuciyarsu. Saboda haka muka dawo. Sai muka dawo, sai na dawo tunani me ya kamata yi. Sai na kai wata hukuma wata ke kula da irin waɗannan matsaltsalu, wata ke ta musulunci ce. Saboda haka sai na ce mata to tunda ki wannan, to fa ki je ki zo mu je gaban hizba, gaban hukuma, an baki yarki. Domin me? Domin kin gana bayar ko ba haka ba a gaban hukuma, in ma halaka ta za ta yi ba abin da ya mun zafi.
Kai dai ka fita.
Ni dai na fita. Eh, saboda haka nan ma ta ji na ta tira ta tira ta ki. Na ji to idan ba za ki ba to ni ki je ki karata, ki je ni ki karata, tunda kin ci yarinya kina da kilemin dai still kina magana cewar yarinyar nan dai ina da ruwa tsakani a bayan kin je kin gaya waɗancan, kuma nan daga baya ki ci yarinya ta wuce. Saboda haka ki je ki ƙara. Ta gaza yin ƙaran nan. Sai na ce to abin da ya kamata ne in tafi wannan hukuma. Ina zuwa suka karɓi ƙorafina, aka tura aka kira wata. Kin ga miki Asma'u, kafin fa a kira wuta an kai mata takarda ta kai su uku ta ki zuwa fumfuris.
Kan a kira ta.
Eh, tana gocewa. Eh, a kira wuta a kai mata takarda ta ki zuwa. To da Allah ya taimako zuwa na uku sai gashi ta zo.
Ta amsa kira.
Ta amsa kira. Aka zo gaban wannan hukuma, na yi magana, ta yi magana. Suna rubutawa, tunda ita ɓangaren da ta je ta yi magana ta daban, nima ɓangaren da na yi magana, kowanne ana rubuta maganarsa. Na zayyana masa magana tiryan tiryan, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ita ma can ta je ta zayyana masa magana tiryan tiryan. Sai ko suka ce to wane eh shi wani abun ana barin halak don kunya. Saboda haka wannan abu dai kawai tun da dai ka ɗauka kaddara ce, tun da kaga ita ta ce mana ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma gashi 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 gashi. Saboda haka wannan abu in ma ba in ma sharri ta maka kawai ka je Allah zai saka maka. Na cewa ai ba zai yiwu ba.
Ka iya da ka turje.
Saboda haka sai wannan hukuma suka ce to aka kira ni, aka kira wata. A bayanan da take still sai ta yi magana waccan ta farko cewar wata alaƙa wai ta taɓa faruwa tsakanina da ita. Saboda haka su kuma duba da waɗannan abubuwa a tsaya a warware wannan abu. Ce alhaji kaga wannan abubuwa kada asirin ka itonu, wannan abubuwa idan suka bayyana kaji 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 zai janyo maka kaza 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 kaza. Na ce to billahi sai da duk abin da zai janyo i janyo.
Ba zan yadda ba.
Domin wancan haƙurin da ne shi ya haifa mun haka. Saboda haka aka ba mu kusan kwana 2 mu je mu shawara, sati 2 mu shawara mu dawo. Sati 2 ta yi ta kira wani a waya, dan Allah da magiya da komai ka zo Wata magana zan gaya maka, na cuta magana za ki gaya mu, ai tunda mun je gaban wani kuma ba wata magana tsakanin ni da kai.
Shi wannan kayan rafarin take kiran ka?
A'a, ban yi rikodin ba. Shi ma wannan din da na yi rikodin. Shi wancan da na yi rikodin, ai ya jima rikodin din har muka je kotu, to kotu bata nemi wannan ba. Karshe ma rikodin din ma ya riga ya wannan. Kin gane ko? Saboda na yi rizabin ɗinsa har muka je kotu, har muka gama kotu, kotu bata nemi wannan bayani ba. Kin gane ko? Saboda haka sai ta ce mun in su, sai na ki zuwa. Saboda abin da nake tunani ba mamaki ko wani su dabarin ta shirya. Sai na ki. Saboda haka ƙarshe muka sake koma kotu wannan kai Wannan hukuma.
Wannan hukuma.
Muna zuwa hukuma sai suka ce to yaya me kuka yi? Cewa ai muna nan akan abu. To yanzu yadda za a yi, muna da buƙatar ku je. Sai ta zo ka gaban wannan hukuma tana kuka, ita marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, ita wallahi tunda suke ba taɓa sanin ɗa namiji ba idan ba a kai na ba.
Ina wancan mijin nata ne yaya?
Ba ya riga ya mutu ba? Eh? Wai daga lokacin da ta fara zuwarci.
Na gane.
Eh?
To.
Saboda haka ta yi kuka, ta yi musu kuka. Allah da ikonsa a wannan hukuma akwai wani mutum da na zo fita sai muka haɗu da shi. Sai ya ce ga mun ai tana zuwa wannan cikin gidan.
To.
Kin ga ma'ana bayan mun riga mun wannan kes tana bullawa daga baya ce ga mu ai ko ranar kaza ta zo.
Wannan mata.
Eh. Saboda haka la'alla wani shiri ne suke da shi kaza kaza, ya za a yi convincing ɗina abu in haƙura a ɗauki wannan abu ƙaddara.
Mu ma sai dai mu haƙura mu ɗauki wannan rashin lokacin ƙaddara, sai dai a tara shiri na gaba.